A ɗan uwa musulmi, a matsayinka na musulmi, shin ka iya sallan janaza? Ka san yadda ake sallan jana'iza a aikace? Ka biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ka ga yadda ake sallan jana'iza a aikace. Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a gidan TV mu na Maga TV 3. A ci gaba da shirin da muke gabatar muku na musan addinin mu, wanda ni Yunus Maga nake gabatarwa. Cikin ikon Allah yau ga mu tare da bakoncin
Sa'id Isa Imam.
To masha Allah, Malam Sa'id. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda ake yin sallan janaza. Sallan janaza wata aba ce mai girma wanda dukkanin musulmi ya kamata a ce ya koyi yadda ake sallan janaza. Ya koyar da mu kabbara nawa ake a cikinta, sannan kowace kabbara me ake karantawa a cikin sallan janaza. Za mu so ka faɗa ma al'umma masu bibiyar mu a gidan wannan TV yadda ake sallan janaza a aikace.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
To bayan wannan tambaya da aka yi min, kasancewa na ɗalibi, amma dai cikin ikon Allah zan yi iya ƙoƙarin na ga na ba da amsa gwargwadon abin da hali ya samu. To kamar dai yadda aka ce yadda ake yin wato ainihin sallan janaza a aikace. Sallan janaza a aikace ana mata kabarbari wadda tafi kowanne shuhura, shine wato kabarbari guda huɗu da ake gabatarwa. Akwai kabara ta farko, akan karanta suratul Fatiha. Mathalan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wannan suratul Fatiha kenan. Sannan sai kabara ta biyu da ake yi, akan yi wa salati wa fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan ita ce wato salatul Ibrahimiyya wadda tafi kowace salati daga cikin salati da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kabbara ta uku, akan nema wa wato mamaci gafara. Ya danganci da wannan mamacin, in mamacin namiji ne ko kuma mace. In namiji ne zai ce Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi'a mudkhalahu, iya gwargwada abin da ya samu. In mace ce kuma Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha, wannan shi ma yadda zai yi. Sai kabara ta huɗu, akan yi addu'a ga daukacin al'umma na musulmai baki ɗaya. Shine zai yi Allahumma ghafir li jami' mautal muslimin, ya hada ga baki ɗaya, sannan kuma Allahumma ghafir lahum warhamhum warhamna ba'dahum, sannan kuma ya sanya waɗanda suke raye, wato Allah ya gafarta wa wanda suke rayayyu da matattu, mu da muke rayayyu ka nema mana gafara a gurin Ubangiji. Wannan dai su ne abin da ya fi shahara kuma ya fi aka fi yawan yin sa musamman a wannan gurarenmu da muke gabatarwa. Amma akan yi biyar, akan yi bakwai, akan yi shida, a sama da haka.
To masha Allah. Sai tambayan da muke da shi malam, idan misali mutum ya zo shi yana aka sallan janaza, ya samu an yi kabbara kamar ɗaya zuwa biyu haka, sai ya samu wanda shi an biyo shi kabbara kusan ɗaya zuwa biyu, ya zai yi lokacin nan? Idan an yi sallama zai fice ne shi ma kamar yadda kowa zai fice, ko kuma zai tsaya rama wannan kabbaran?
Na'am, to abin da ya fi sanuwa shine da zaran ka samu an yi kabbara biyu ko uku, saura guda ɗaya sai ka samu. To da zaran ka zo ka za ka rama wannan kabarbari ɗin, kai ba za ka sallame ba.
Na'am, za ka tsaya.
Za ka tsaya ka rama. In kabbara ɗaya ka samu, to wannan kabbara ɗaya na farkon nan za ka ɗauke ta a kabbara ta farko, sai ka biyo sauran da kuma wannan sauran kabarbarin. Abin da aka faɗa a waɗannan wanda suka wuce ɗin, su ma su ne abin da za ka yi. Wallahu ta'ala alam.
To ƴan uwa masu albarka, kun ji yadda malam ya karantar da mu yadda ake sallan janaza a aikace. Ya kamata dukkan wani musulmi ya tsaya ga wannan bidiyo, kuma aba ce mai muhimmanci. Ka tsaya ka koyi yadda ake sallan jana'iza a aikace. Ka kyautata ma wani sallah, shi zai sa kai ma a kyautata maka sallah. Yasa malamai suna cewa kama tadinu tudan, abin da kai shi za maka. In kai ma wani sallah mai kyau, insha Allah kai ma za maka sallah mai kyau. Ku ci gaba da bibiyan mu a gidan TV mu na Maga TV 3 don kawo muku abubuwa da suka shafi addini da tambayoyi da suka shafi addini. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribing, ku mana sharing, ku yi liking. Mun gode.